Idan ka duba kana da yara sun wahala, kana matsayin ɗan majalisa na tarayya, ba ƙaramin mukami bane ba. So ana tunanin za ka iya samar wa yaranka mukamai da dama. A ƙaramar hukumar mulkin Gumi gaba ɗaya shugabannin jam'iyyar PDP tun daga matakin runhuna har mazaɓa, kai har ma shugaban jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar mulkin Gumi da mataimakinsa da sakatarensa gaba ɗaya suka bi shi Honorable Engineer Suleiman Abubakar Mahmud Gumi. In takaici ma labari, a halin yanzu a ƙaramar hukumar mulkin Gumi babu shugaba a hukumance, shugaban jam'iyyar PDP ko guda, gaba ɗaya sun koma APC, sun bi Honorable Engineer Suleiman Abubakar Mahmud Gumi. So ina in gaji ma labari, hatta ma magoya bayan su suka fi isa injiniya cewa ran kaɗe wai ba mu barin jam'iyyar ga tunda haka suka yi muna, mu bar jam'iyyar ga mu koma can, ya ma ko ba mu samu komai mu koma can, idan Allah ya kai mu lokacin yaƙin neman zaɓe muka taka rawa aka ganar da muka yi, insha Allah can za a yi mana adalci. Sunana Bello na Allah Bakoyon.
Ga shi ɗan majalisa mai wakiltar Gumi da Bukuyum ya sauya sheƙa daga jam'iyyar PDP zuwa APC. Kamar waɗanne dalilai ne suka sa shi sauya sheƙan nan?
Eh to, da yake dalilan da suka sa har ya yanke shawarar ɗaukar wannan mataki na barin ainihin ita wannan jam'iyya shine, a da farko dai ka san makasudin shiga kowace irin siyasa, ana shiga siyasa bisa dalilai da dama, kuma a yi gwagwa ta ganin cewa an samu nasara ga zaɓe. Kuma idan aka yi zaɓe Allah ya tabbatar da nasara, akwai mukamai da aka yi raba, kowane jagora yana da yarensa da dama da suka shiga a cikin harkar. So idan aka yi nasara aka kai ga wannan matakin, so kowane shugaba ko in ce kowane jagora yana so a ce lokacin da aka zo ana rabon mukamai an ya kawo yarensa, an ɗan sassaka su ranar da za su yi aiki domin taimaka ma jama'a. So sai abin sai ya zama akasin haka nan ga shi mai girma ɗan majalisar tarayya da ke wakiltar ƙananan hukumomin Gumi da Bukuyum, Honorable Engineer Suleiman Abubakar Mahmud Gumi.
Kamar kuna zargin akwai an masa nuna masa bambanci ko rashin adalci wajen rabon mukamai haka a gwamnatin jiha?
Yawwa, a'a, ai ba ma kai ga matsayin nuna cewa an nuna bambanci ba. Kwata-kwata yaran shi ba ɗaya mutum ɗaya ɗaya da aka samu wa mukami. So abin da kenan an yi gwagwarmayar nan ta zaɓe tun kafin shi mai girma gwamna na yanzu zagaye. Sanin kowa ne jihar Zamfara cewa ɗan majalisar tarayya Honorable Engineer Suleiman Abubakar Mahmud Gumi kusan a ce jam'iyyar hannun shi take. Duk wasu hidindimu shi yake yi. Domin kasan idan misali masu saurare ba za su manta ba, lokacin da tsohon gwamna ya canza sheƙa daga jam'iyyar PDP ya koma jam'iyyar APC, da aka je kakar zaɓe, duk waɗannan 'yan majalisa masu ci wanda shi honorable engineer yana ciki, sai ya ce gaba ɗaya sai haƙuri cewa shi shugaba na APC ko ce jam'iyyar da su kawo 'yan takara. Su wannan ne yasa shi honorable engineer ya ce okay, to wannan ba za ta sabu ba, to bari su bar shi su koma jam'iyyar PDP su yi takara. Kaga a lokacin sai suka kalubalanci gwamnati, sai Allah ya bashi nasara, aka samu nasara ga zaɓen gwamna. Misali Injiniya Suleiman ya yi iya ƙoƙarinsa, ba abun da bai yi ba, yaran shi duk harkar siyasa ta ƙananan hukumomin Gumi da Bukuyum kusan shi ya tafiyar da ita. Sai aka waye gari aka zo rabon mukamai, hatta ma akwai wanda ba ma san shi ba lokacin da aka yi gwagwarmaya, kawai nan mutum a cikin kwamishina, baka san kwata-kwata baka san mutum ba sai ka sunan shi kwamishina, alhali ga waɗannan fuskokin da aka gani a wurin yaƙin neman zaɓe, waɗanda suka yi agent returning officers, wakilan jam'iyya a da sauransu, sai aka yi tabbatun su. So abin da nake so in faɗa ma anan, Injiniya Suleiman Abubakar Mahmud Gumi bai bar jam'iyyar PDP bisa ra'ayin kansa ba, sai dai jin zafin abin da tozarcin da aka yi ma magoya bayansa. Domin idan ka duba kana da yara sun wahala, kana matsayin ɗan majalisa na tarayya, ba ƙaramin mukami bane ba. So ana tunanin za ka iya samar wa yaranka mukamai da dama.
To Matsayinsa na ɗan majalisa shi kaɗai ya fice daga jam'iyyar ko kuma akwai haka magoya baya?
yayinsa. Yawa, a ƙaramar hukumar mulkin Gumi gaba ɗaya shugabannin jam'iyyar PDP tun daga matakin runhuna har mazaɓa, kai har ma shugaban jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar mulkin Gumi da mataimakinsa da sakatarensa gaba ɗaya Suka bi shi Honorable Engineer Suleiman Abubakar Mahmud Gumi. In taƙaice ma labari, a halin yanzu a ƙaramar hukumar mulkin Gumi babu shugaba a hukumance, shugaban jam'iyyar PDP ko guda, gaba ɗaya sun koma APC, sun bi Honorable Engineer Suleiman Abubakar Mahmud Gumi. Sannan bancin can, a ƙaramar hukumar mulkin Bukkuyum ma akwai wasu daga cikin shugabannin jam'iyyar PDP da suka bi shi, mafi yawan sun bi Honorable Engineer Suleiman Abubakar Mahmud Gumi zuwa jam'iyyar APC.
Wani abu shine, kuna sa ran cewa a jam'iyyar APC da ya koma za ku samu adalci ko kuma abin da kuke da buƙata?
A'a, ai ka san akwai wani abu, akwai wani lokaci za a yi ma abun da zai bata mare, abun da za ka ga yanzu da aka yi mashi, ai kaga kamar a ce tusar tawwa ne. Misali, yaranka suna kallon ka, ranka iya gashi ana ta rabon mukami, sai ka ji an ce an ma wani DG, ka ji an ma wani abin, duk da yake yana iyayensa don ganin samarwa yaransa mukamai ko in ce ayyuka a matakin gwamnatin tarayya. A watan da ya wuce ma mutum takwas ya samu ma aiki a federal government lokaci guda. So haka yana ya, amma duk da haka akwai wasu waɗanda suke su ba karatu suka yi ba, siyasa ce suka yi, ko kuma sun fi ra'ayin su samu mukamin siyasa. Su kaga akwai zahi, kana jam'iyya, kana ta duk abin da ake kana yi, amma ga yaranka ana tozatar su. Wannan tozarcin ma, so ina ga in ga ma labari, hatta ma magoya bayan su suka fi isa injiniya cewa ranka wai ba mu barin jam'iyyar ga tunda haka suka yi muna, mu bar jam'iyyar ga mu koma can, ya ma ko ba mu samu komai mu koma can. Idan Allah ya kai mu lokacin yaƙin neman zaɓe muka taka rawa aka garar da muka yi, insha Allah can za a yi mana adalci.